Ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato AMD TV Hausa. Jaruma Umma Shehu ta kawo ƙarshen muhawarar da aka daɗe ana yi akan mata sun fi maza kyau. An daɗe ana muhawara a kafofin sada zumunta akan cewar maza sun fi mata kyau, da yadda wasu suke ganin cewar matan sun fi maza kyau. Yanda a kwana-kwanan nan muhawarar ta ƙara ɗaukar zafi. Haka zalika kuma malama ta fito ta ƙara yin lakca akan wannan batu, akan ra'ayin cewar maza sun fi mata kyau. Tun daga ɗaukar wannan batu aka yi ta yaɗa abin a shafin sada zumunta, aka yi ta faɗin ra'ayyuka daban-daban akan wannan batu, ko kuma in ce akan wannan ra'ayi. Muka samu wani basakkwacen saurayi inda ya bidiyo yake cewar wai dan Allah dan Annabi, ni a yanzu haka na fi Fati Washa kyau? Dan Allah, in na fi Fati Washa kyau a gaya mun. An ce maza sun fi mata kyau, to dan Allah dan Annabi, ni yanzu na fi Fati Washa kyau? Tun shekarar da ta gabata ne aka dinga wannan muhawara, inda wata ma'abociyar shafin Instagram mai suna Maryam ta fito ta yi wannan ikirari, inda ta dinga jin martani kala daban-daban, kowa da irin abin da yake fitowa daga bakin shi, inda wata matashiyar jaruma mai tasowa ta fito ta yi mata magana mai suna Samha M Inuwa, ta yi mata martani daidai da irin nata: Wace ce ta ce miki mace tafi namiji kyau? Haka zalika kuma maza ba sa shafa hoda, ba sa shafa jambaki, mamma sai sun yi da gaske za su goga shi. Don haka namiji ya fi mace kyau nesa ba kusa ba ma. Ja baya sista. Ni na rasa abin da ma zan ce. Don Allah ku jiye min mata. Wai ta fito tana cewar wai maza sun fi mata kyau. Ta ina, ko kuma in ce ta yaya wannan lamari zai yiwu? Ku kun sani, ko da ba jan baki, ba hoda, ba makeup, wallahi kun san mun fi maza kyau nesa ba kusa ba ma. Babu ta yadda za a yi a haɗa. Ko da wajen haihuwa, in aka haifi yan biyu namiji da mace, ko da a hoto ne za ka gane cewar wannan macen mace ce saboda sigar da Allah ya mana. To wata ta ji haushi har ta turo min da reply na maganar da na faɗa. To ƙarya na yi ko kuma gaskiya na faɗa? Ina ganin cewar ni gaskiya na faɗa a cikin wannan al'amari. Namiji ya fi mace kyau. Na faɗa, na ƙara, na ƙara nanatawa. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tana nan tana saurara ra'ayoyinku daban-daban. Ku danna subscribe, kana kula sa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu na gida da na waje. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.